Hukunce waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance su ga mata kaɗai banda maza. Me dalili? Abin da ya sa aka samu hukunce-hukunce waɗanda suka shafi mata kaɗai banda maza, saboda halittar ba ɗaya ba ce. Halittar namiji daban ce, halittar mace ma daban ce. Tunda ko akwai bambanci tsakanin halittu guda biyu ɗin nan, ba daidai ba ne ya zamanto ka yi tunanin hukunci ya zama iri ɗaya. Dole ne a samu bambanci akan hukuncin da ya shafi maza da hukuncin da ya shafi mata. Wanda ke tunanin ma a samu hukunci iri ɗaya bai ɗaya tsakanin maza da mata, idan ya yi tunani zai gane cewa shi ne bai yi adalci ba, saboda halittar ba guda ɗaya ba ce. Halittar mata daban ce, halittar maza daban ce. Don haka yasa ta sashin mata haɗarin zina ya fi tsanani akan gefen maza. Wannan dalilin yasa aka samu dokoki waɗanda suka keɓi mata kawai banda maza. Daga cikin waɗannan misalai shine wannan aya, ita ce wannan aya da muka karanta. Za mu ƙirga misalai kamar guda bakwai ta inda Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta hukunci a tsakanin maza da mata, aka keɓance wasu dokoki aka sanya su ga mata banda maza. Na farko daga cikin waɗannan hukunce-hukuncen shine hadisin Ummu Darda'i. Shi Abu Darda'i ya auri mata guda biyu, kowannen su ana kiranta Ummu Darda'i, amma akwai Ummu Darda'i al-Kubra, akwai kuma Ummu Darda'i al-Sughra. Wato akwai Ummu Darda'i babba, ita ce Khairatu bintu Abi Hadrad, wanda ita sahabiya ce. Da shi Abu Darda'i da ita Ummu Darda'i al-Kubra, Khaira, sunanta Khairatu, waɗannan dukkan su sahabban manzon Allah ne. Amma ita Ummu Darda'i as-Sughra ita ba sahabiya ba ce, wato ana sanya ta a cikin tabi'ai. Sunanta Hujaymatu bintu Huyay ad-Dimashqiyya, tana cikin malamai da aka yi wato a zamanin tabi'ai. Malama ce babu shakka, don haka zaka ga hadisai da aka yi ruwaito da irin bayanai da aka samu daga wajenta. To wannan ana magana ne akan Ummu Darda'i al-Kubra, wato ita ce matar Abu Darda'i ta farko, wanda ita ce sahabiya, ita ce take ba da labari. Ta ce kharajtu min al-hammam, akwai lokacin da na fito daga makewayi, a ce public toilet, shine wurin zagayawa na mutane na gari wanda kowa yana iya shiga. Wannan ba shi da yawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ma waɗanda suke ganin babu shi a zamanin manzon Allah. Abu ne wanda ya bayyana zamanin tabi'ai, daga zamanin sahabbai, lokacin da musulunci ya samu shiga yankin Syria, Damascus. Ta ce akwai ran da ta fito daga alhammam, makewayi. Falakiya ne Rasulullah, sai manzon Allah ya haɗu da ni, sai ya tambaye ni, min aina ya Ummar Darda'i, daga ina kika fito? Kala, sai ta ce min alhammami, na shiga public toilet, wato makewayi na mutane, na jama'a. Fakala, sai manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa take hannunsa, ma min imra'atin taba'u thiyabaha fi ghairi baiti ahadin min ummahatiha, babu matar da za ta cire kayan jikinta, ta cire suturanta, tufafinta, ta yi tsiraici a wani guri wanda ba mallakar iyayenta ba ne, illa wa hiya hatikatun kulla sitirin bainaha wa bainar Rahman. Face ita wannan matan ta keta dukkan wata sutura da ke tsakaninta da Allah Maɗaukaki. Idan mace ta cire suturan jikinta, tufafinta, a wani waje wanda ba mallakar iyayenta ba ne, fi gairi baiti ahadin min ummahatiha, wato gida ne wanda ba na ɗaya daga cikin uwayenta ba, ya zamanto ta cire kayan jikinta ta yi tsiraici. Manzo Allah ya ce to ita wannan mata ta keta hurumi, ta keta sutura da ke tsakaninta da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin Ummu Dardai al-Kubra yana al-Musnadul Imam Ahmad, kuma al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, yana babu ma ja'a fi dukhulil hammam. Masana hadisi, akwai hadisai da suka yi ta ruwaitowa saboda bayani game da haɗarin shiga public toilet.
Don haka za ka ga babuka a Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, za ka ga babuka akan shiga irin waɗannan toilet ɗin. To musamman dai ga mace shine wannan inda hadisin nan yake tasiri. Al-Imam Tirmizi ya kawo hadisin ta da ya ruwaito, sai ya ce hadha hadisun hasanun, wannan hadisi isnadinsa yana da kyau. Kuma hadisin nan yana Sunan Ibn Majah, babu dukhulil hammam wal haki, shine hadisi na 7850. Wannan kuma ya taho ne ta riwayar Aisha. Hadisin ya taho ta fuskoki daban-daban. Wanda muka karanta hadisin Ummu Darda'i, wanda ita da kanta take bayanin abin da ya auku tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta fito daga makewayi, sai ga annabi ya ganta. Ina kika fito? Na fito makewayi ya Rasulallah. Manzon Allah sai da ya rantse, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, duk matar da ta yi tsiraici, ta aje suturanta, tufafinta a wani wuri, wani gida wanda ba na ɗaya daga cikin iyayenta ba ne, to ta keta sutura da take tsakaninta da Allah mai rahama. Domin akwai sutura da ke tsakanin mace da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan suturan, kamar yadda malaman hadisi suke magana a kai, wato ita ce sutura ta imani, sutura na tsoron Allah, wanda shine Allah ya lulluɓe rayuwar kowane mumini. Baya ga cewar akwai tufafi da kasa yana rufe maka al'aura, akwai babban tufafi wanda shine tsoron Allah, sutura ta tsoron Allah. Wannan suturan ita ce manzon Allah yake cewa mace ta keta shi idan dai ta aje suturanta, tufafinta a wani wuri wanda ba mallakan iyayenta ba ne. To hadisi na biyu shine hadisin Abul Malihil Huzali game da Aisha matar ma'aiki. Wannan hadisin ya zo ta riwayar Aisha, Allah ya kara mata yarda. Mutanen Himsa na yankin Siriya, mata ne aka samu daga wannan birni, ista'zanna ala Aisha, suka nemi izinin ganin Aisha. To sun taho Madina kenan, saboda ita Aisha a Madina take, tana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin ya faru bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Mata sukan zo Madina, wasu idan suna hanyar su ta tafiya aikin hajji, wasu kuma sukan kawo ziyara ne saboda kawai su ga matan manzon Allah. Wato an samu wasu mata da suka zo daga Himsa, suka nemi izinin ganin Aisha. Aisha ta ba su dama su shigo. Lokacin da suka shigo sai ta ce, la'alla kunna minal lawati yadkhulna hammamat, tana yiwuwa ku ɗin nan kuna cikin matan da suke shiga public toilet ko? Aisha take tambaya. Kuna cikin mata da suke shiga makewayi irin na jama'a na gari? Saboda a lokacin dama ta yankin Syria, arewaci, yankin arewa, yankin Turai, nan ne aka fi shahara da samun ire-iren waɗannan makewayi ɗin. A ƙasar Larabawa ba a sani ba, sai daga baya ya shigo. Shine sai suka ce haka ne. Aisha ta ce, to sami'tu Rasulallahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, ayyuma imra'atin wada'at siyabaha fi ghairi baiti zawjiha, duk sa'ilin da mace ta aje suturanta, tufafin jikinta, ta yi tsiraici a wani guri wanda ba ɗakin mijinta ba ne, faƙad hatakat sitru ma bainaha wa bainallahi azza wa jalla. Aisha ta ce to babu shakka wannan mata ta keta suturan da ke tsakaninta da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zo ta hadisin Aisha. Kaga an samu mata guda biyu, ga Ummu Dardai al-Kubra, ga kuma Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai na uku. Na uku ya taho daga ɗaya matar ma'aiki, ita ce Ummu Salama, Allah ya kara musu yarda. Ita Ummu Salama, hadisin As-Sa'ib maula Ummi Salama shi ya ba da labari. Ita ma hadisin yana kama da na Aisha. Niswatun dakhalna ala Ummi Salama min ahli Himsin fasa'alathunna, wasu mata daga wannan garin na Himsu suka nemi wato daman izinin shiga wajen ita Ummu Salama saboda su mata tambaya, saboda su ga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da suka shigo, fasa'alat hunna, sai ta musu tambaya Ummu Salama, mimman antunna, daga ina kuka zo? Sai suka ce min ahli Himsin, mu muna cikin matan garin Himsu.
Faƙala, sai ta ce, sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, ayyuma imra'atin naza'at siyabaha fi gairi baitiha, duk sa'ilin da mace ta cire tufafinta ba a gidan mijinta ba, kharaqa Allahu anha sitran, to Allah maɗaukaki yana keta wani sutura, wata suturanta. Akwai suturan da ke tsakaninta da Allah, Allah yana keta wannan sutura din. Wannan hadisin ya zo ta riwayar al-Imam Tabarani, yana al-Mu'jamul Kabir, shine hadisin 710. Kaga an samu mata uku, biyu matan manzon Allah. To akwai kuma sahabi na huɗu, shine Abu Umama al-Bahili. Abu Umama al-Bahili ya ce ayyuma imra'atin naza'at siyabaha fi ghairi baitiha, wanda lafazin hadisin kenan kamar yadda manzon Allah ya faɗa ta riwayarsa. Manzon Allah ya ce ayyuma imra'atin, duk sa'ilin da mace naza'at siyabaha fi ghairi baitiha, ta cire tufafin jikinta a wani waje wanda ba ɗakin mijinta ba, kharaqa Allahu azza wa jalla sitara, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai keta suturarsa, sitarahu, wato suturan da Allah Maɗaukaki ya mata, Allah yana ketawa. Idan ka dubi littafin Adabuz Zifaf, idan ka dubi littafin Adabuz Zifaf, shafin 140, za ka ga wasu daga cikin hadisan nan. Wato abin nan malamai suna cewa hadisan nan sun tabbata daga manzon Allah. Hadisai ne waɗanda suna da kyau, wanda daga cikin malamai kamar yadda muka ce akwai al-Imamu Tirmizi, shi ma ya ruwaito. Al-Imamu Tirmizi ya ce hada hadisun isnaduhu hasanun, wannan hadisi isnadinsa yana da kyau. To illa dai sai mu dubi waɗannan hadisai me suke magana a kai. Daga nan ka sani Allah ya keɓe mata da wani hukunci wanda bai shahi maza ba. Wannan hukunci ne da ya shahi mata. Ita mace ba a son ta cire suturanta sai ko dai a gidan iyayenta, wanda shine ya zo a hadisin Ummu Darda'i al-Kubra, ko kuwa a gidan mijinta, wanda shine ya zo a lafuzzan sauran sahabban manzon Allah. Har fa in mace za ta cire tufafi, ta cire suturanta, to ɗayan biyun nan ne. In ba haka ba, abin manzon Allah ya ce to tana keta wata sutura ne da ke tsakaninta da Allah. Waɗannan hadisai kuma duk ƙarshen su haka ya taho, kaga babu sassauci kenan. To amma malamai suna ta ƙoƙarin su samu ta ina za a samu ɗan sauƙi a wannan magana, domin abin akwai tsanani. Mace ba ta da ikon cire sutura sai a gidan miji ko gidan iyayenta. Wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa kuma ya tafiyarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saura gare mu mu duba ta ina za mu gano abin yanda zai dace da mu. In ka dubi masu sharhin hadisin nan, kamar misali sharhin Sunan Tirmizi shine Tuhfatul Ahwazi, juz'i na 8, shafi na 71. Malamin yana magana kan hadisin nan ya ce li'annaha ma'muratun bitasatturi wa tahaffuz min an yaraha ajnabiyyun. Wato abin da yasa ba a samu sassauci ba game da al'auran mace, saboda ita mace an mata umarni ta yi sutura ko da yaushe, ta tsare kanta kada wani ajnabiyun, wani wanda ba mijinta ba, ba maharami ba, ya ga jikinta. Wannan shine asali hukuncin da Allah ya mata. Hatta la yanbaghi lahunna an yakshifna awratahunna fil khulwa, yani aidan illa inda azwajihinna, wanda shine abin da Allah ya shar'anta, mace ba ta tsiraici sai a gaban mijinta. Fa idza kashafat a'ba'uha fil hamami min gairi darura, idan mace ta cire wato tsiraicinta, ta bayyana tsiraicinta a cikin makewayi, matuƙar babu larura, faqad hatakat sitra allazi amara Allah ta'ala bihi, ta keta wannan suturan da Allah ya umarni. Wato ya kamata mace a koda yaushe ta zamanto cikin sutura. To idan har ta cire wannan suturan, to a fassarar wannan malamin yana cewa kamar ta keta suturan da Allah ya yi wa mata ne, saboda su mata gaba ɗaya wato Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta su riƙa suturta kawunansu. To idan ko za ta yi sassauci har ta kai ga yin tsiraici a wani wuri, to wannan matar tana keta wannan hurumi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir, a mujallar na 3, shafin 176, sharhin Jami'u Sagir, al-Imam al-Munawi yana cikin malamai masu ƙoƙarin tawili game da hadisan manzon Allah.
Ƙoƙarin fitar da ma'anarsa. Shi abin da yake cewa al-zahiru anna naz'a siyabi, abin da hadisan nan da muka karanta suke mana ishara da shi, wato ba ma'anarsu na zahiri za mu duba ba, mu koma ma'ana na baɗini. Kaga kenan za a yi tawili, wato ibara ce an takashufiha lil ajnabi. Shi abin da manzon Allah yake magana ba wai ainihin cire kayanta saboda za ta yi bawali ko za ta yi wanka ko za ta yi ba haya, ba wannan ba ne. Mace ta cire kayanta saboda wani ya yi jimadi da ita in ba mijinta ba ne, to tana keta hurumi. Wanda shine tawilin shi al-Imam Munawi, bi khilafi ma law naza'at siyabaha baina nisa'in ma al-muhafaza ala satr al-awra. Wannan bai shafi mace tana cikin taro na mata ta cire misali hijabinta, wannan ba ita ake magana akai ba. Illa iz la wajha li dukhuliha fi hadha al-wa'id. Yana cewa li'annahu ta'ala anzala libasan liwariyanna bihi sau'atahunna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da sutura saboda mata su tsare al'aurarsu da wannan sutura, wanda asali shine libasu taqwa, wanda shine Allah ya magana a kansa a suratul A'raf. To idan mace ba ta da tsoron Allah, za ta keta wannan libasu taqwa, tufafi na tsoron Allah, za ta iya bayyana tsiraicin ta kenan gaban kowa. To wannan shine tawilin da shi al-Imam al-Munawi yayi. Shi yana ganin ba wai an hana mace ta cire kayan jikinta ba ne saboda za ta zaga, za ta shiga public toilet saboda larura na fitsari ko wanka ko wani abu. Shi yana ganin abin da annabi yake mana ishara da shi a nan shine mace ta cire suturarta saboda wani namiji ya yi lalata da ita. Akan haka ne annabi yake magana cewa ita wannan mata ta keta suturan da ke tsakaninta da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma in ka dubi fatawar lajna, mujallar na 17, shafi na 224, su ma malamai, manyan malamai sun yi ƙoƙarin bayanin su a nan, suna cewa abin da annabi yake nufi man ahamina tasahuli. Wannan shine, wannan ita ce fassarar da tafi dacewa da hadisan da muka karanta. Wato waɗannan hadisai suna tabbatar da annabi ya hana mace ta yi sakaci fi kashfi malabisiha, ta wajen cire tufafin jikinta. Wato annabi ya tsananta don ita mace ta gane babu sassauci gare ta, kamar yadda namiji zai iya cire rigansa ya zauna, banda mace. Mace fa al'amarinta yana da tsanani kafin ta cire suturan jikinta. To manzon Allah ya ce ta san ɗayan biyu ne, ko dai a gidan iyayenta ne ko kuma a gidan miji. Ala wajhi tura fihi auratuha, in dai za ta cire suturanta ta inda za a iya ganin al'auranta. Wa tuttahamu fihi liqasdi fi'il fahisha, ta inda za a iya tuhumarta akan cewa ta cire suturanta ne saboda alfasha wa nahwi zalika. Amma khalqu siyabiha fi mahallin amin, amma idan mace za ta cire suturarta a wuri da ya aminta, wanda shi ne tawilin hadisin wanda ya dace. Kamar misali, annabi ya ga Ummu Darda'i al-Kubra ta fito daga public toilet, shine manzon Allah ya ce, "Ina kika fito?" Ta ce ta fito daga makewayi. Sai manzon Allah ya faɗi wannan magana. Ai kaga in kaga matar aure a public toilet, babu shakka wani zai mata mummunan zato. Me ya kai ki public toilet? Ga gidaje, ga wurare da zaki tafi. Ya zama to larura ce ya kai ta, shine manzon Allah yake faɗin haka. To malamai suke cewa in mace za ta iya cire suturanta a wurin da za a yi tuhumarta, to wannan mata ta keta hurumi da ke tsakaninta da Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan wurin akwai aminci, wuri akwai aminci, kamar misali mace ta ziyarci kaninta ko ta ziyarci wanta ko wani dan uwa ko laruran tafiya aikin hajji, kaga nan ma akwai public toilet wanda mace za ta shiga. Wuri ne da ke da amana, saboda haka gefen mata ne gaba ɗaya, kuma an sani ba wuri ne da aka haɗa fasikai ba, a tafiya ce ta ibada, akwai aminci da idan akwai amana a gurin, malamai suke cewa to wannan tsanantawan bai shafi ita wannan matar ba. Idan ta cire suturan tafi mahallin amin, ka baiti ahliha, kamar misali ta je gidan yan uwa ko kaninta ko wanta, au maharimaha li ibdaliha bi gairiha, saboda za ta canza suturan, za ta cire wannan kaya ta sanya wani, aw litanaffusi wa nahwi zalika, Ko kuwa saboda ta daɗe tana sanye da wannan kayan, bari ta canza ta ɗan samu sauƙi, minal maqasidil mubaha, idan dai akwai kyakkyawar manufa, alba'ida anil fitna, idan dai ya zamanto an nisanci fitina, fala haraja fi zalika. Anan wannan bai shafi ita wannan matar ba. Wannan ita ce fassaran da ta dace da hadisan nan da muka karanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga bai kamata mace ta cire tufafinta a inda za a iya mata mummunan zargi ba, a inda babu amana gare ta, wanda shine bayanin Ibn Usaimin, shine bayanin Bin Baz, in ka dubi Fatawa Nurun ala Darbi. Waɗannan hadisai da muka karanta, kaga mun samu hukunci guda wanda hukuncin ya shafi mata ne kadai, banda maza. Ashe kenan an tsananta ta gefen mata saboda me? Saboda tsarin halittarsu. Halittarsu ta bambanta da halittar maza, saboda haka dokarsu ya zamanto ta bambanta da dokoki waɗanda aka sa wa maza. Sannan hadisi na biyu wanda yake nuna wato an samu bambanci tsakanin mata da maza ta wajen hukunce-hukunce, domin wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare al'amari na zina a tsakanin musulmai, shine hadisin Abdullahi bin Umar. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu auratun. Wannan hadisi na Abdullahi bin Umar, wato cikinsa manzon Allah ya ce ita mace al'aura ce, ita mace al'aura ce. Kaga babu inda aka ce namiji al'aura ne. Halittar mace halitta ce ta al'aura gaba ɗayanta, babu wani sashi na jikinta wanda ba al'aura ba. Shine abin da manzon Allah ya faɗa a nan, almar'atu kulluha aura, ita mace gaba ɗayanta al'aura ce. Idan aka ce al'aura, ana nufin ya kamata a suturta ta, wato suturarta ne mafi dacewa akan bayyanarta. Saboda haka sai Annabi ya ce wa innaha idza kharajat, ita mace idan ta fito, istashrafaha shaitan, to fa sai shaitan ya ɗaga ta. Matukar mace ta hito, to shaitan sai ya ɗaga ta, zai ɗaukaka ta ko mai muninta. Wa innaha la takunu aqraba ila Allah, mace ba ta taɓa zama mafi lokacin tana kusa da Allah min hafi qa'ar baitiha, kamar a ce tana zaune a ɗakinta. Wato duk sa'ilin da mace take zama a ɗakinta, to ta fi zama kusa da Allah. Duk sa'ilin da mace ta fito, ta fi kusantar shaiɗan, wanda shine hadisin manzon Allah. Kaga babu irin wannan hukunci gare mu. Kuma hadisin nan ya inganta, yana Irwa'ul Ghalil hadisi na 273, yana Sahihu Tirmizi hadisi na 1173, Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 6690, da kuma Silsilatu Sahiha hadisi na 2688, wanda wannan yana nuna cewar ita mace gaba ɗayanta al'aura ce, wanda shine ƙa'ida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar, wanda duka sauran hukunci ke biyo bayan shi. Mace al'aura ce, cewar al'aura ce shi yasa kake samun hukunce-hukunce da dama a kanta wanda ba a samu akan namiji. Idan aka ce al'aura ce, manzon Allah ya ce zamanta a ɓoye shine mafi dacewa akan bayyanarta. In ta bayyana, manzon Allah ya ce to shi ɗan zai ɗaga ta. In tana son ta je kusa da Allah, to ta zauna a ɗaki. Wannan hadisin manzon Allah ne. La takunu aqraba ila Allah minha fi qa'ri baitiha. Mace ba ta zama tana kusa da Allah, ba wai idan ta fita ba ta kusa da Allah ba, tana kusa da shi. Amma aqrab, mace ta zama ta fi kusa da Allah, to sai ta koma ɗaki ta zauna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine al-Imam al-Mubarak Furi a Tuhfatul Ahwazi a juz'i na 4 shafin 283 ya ce zayyana Allahu fi nazar rijali, wato shi Allah ya ƙawata mace a idan maza, don haka yasa ake ce mata al'aura. Idan ta fito ba a rasa mai ganin sha'awarta, komai mudinta. Shine ma'anan istashrafaha shaitan. Wakila ai nazara ilaiha li yughwiyaha wa yughwiya biha. Wato shi shaidan da zaran mace ta fito, to sai yayi ƙoƙarin ya rudi wani da ita ko ya ruɗe ta da wani. Shaidan aikin da zai yi ta yi kenan har sai ta koma gida. Wal ma'ana anna al mar'ata yustaqbahu buzuruha wa zuhuruha. Ma'anar hadisin nan ita ce, ita mace ba a cika son bayyananta a cikin jama'a ba. Wanda shine abin da hadisin manzon Allah ya tabbatar mana. Fa idza kharajat, Am'ana nazaru ilaiha, da zaran ta fito to fa jama'a ƙoƙari suke su kalle ta, kuma kome muninta. Saboda me? Saboda shaidan ya jefa fitina wato ta dalilinta a tsakaninta da wani, ko ya jefa tunanin ita wannan mata a zuciyar wani, kaga dai ya haddasa fitina. Al-imam al-Munawi har yanzu a game da wannan hadisin, littafin Faidul Qadir a juz'i na 4 shafin 301 ya ce an-nisa'u a'zamu haba'il shaitan. Idan a musulunci zaka tara bayanai na tarko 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 na shaidan, wato turakun shaidan, babu tarkon da shaidan ya fi alfahari da shi kamar mata. Wato mace ita ce mafi girman tarko na shaidan, wa ausaqu masa'idihi, kuma tarkon da shaidan ya fi tabbatar da cewa yana da aminci, wannan tarko zai sama masa biyan buƙata, wato shine tarkon mata. Da zaran an haɗa harka da mata to sai a ci nasara. Allah ka tsare mu. Fa idza kharajna nasabahunna shabaka yasidu biha rijal. Da zaran mace ta fita to shaidan zai kafa tarkonsa da ita wannan mata, yana farautar wasu maza da ita. Fa yugriyahum liyuqi'ahum fi zina, yayi ta ƙoƙari ga cewa ya sa sun auka ga zina. Fa umirna bi adamil khuruji, saboda haka yasa aka yi umarni ga mata zaman gidan shine mafi alkhairi gare su. Me dalili? Hasman limaddati igwa'ihi wa ifsadihi, saboda a daƙile kafofi da shaidan zai iya amfani da su na ga cewar ya shigar da barna a tsakanin musulmai. To wanda in ka dubi babu shakka rayuwar manzon Allah zaka ga haka ne, kamar yadda wannan hadisi ya inganta, babu wani babu ƙura a kansa. To haka in ka dubi rayuwar manzon Allah zaka ga zamaninsa sahabbai akan wannan tsari suka tafi. Alal misali akwai hadisin Abdullahi bin Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, la tamna'un nisa'a an yakhrujna ila masajida, kada ku hana mata su fita zuwa masallatai. To amma a ƙarshe sai manzon Allah ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna, amma dai ɗakunan nasu shi yafi musu. Kaga manzon Allah ya ce kar ku hana mata tafiya masallatai. Idan matarka ta ce zan je masallaci, manzon Allah ya ce kar ka hana ta. To amma duk da haka sai manzon Allah ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna, amma fa ɗakunan su su ne mafi alkhairi gare su. Ana ma magana ne akan masallacin manzon Allah da Madina, ba masallacin garinku ba. Masallacin Annabi wanda sallah a ciki yana da lada 1000, amma Annabi ya ce su yi sallah a ɗakunan su ya fi su zo masallacin lada. Wanda shine yake fassara wancan hadisi na farko, Annabi ya ce mace ba ta zama tana kusa da Allah fiye da a ce tana ɗakinta. To kaga wannan shi zai nuna maka, don idan aka ce sallar ta a ɗaki, darajar sallar ta fi sallah a masallacin manzon Allah. Kaga Annabi dai bai hana fitanta ba, tana buƙatar lada kamar maza, na'am bismillah, zaki je sallar jam'i zo. Amma manzon Allah sai ya ƙare da cewa ɗakunan sunnan da shi ya fi. Saboda me? Saboda ya daƙile dukkan wata dama da shaidan zai yi amfani da ita na haddasa zina a tsakanin matar musulmai. Hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad da kuma Sunan Abi Dawud. Sannan akwai hadisin Jabir shi ma. Hadisin Jabir yana Sahihu Muslim. Hadisi ne da ya inganta daga manzon Allah. Manzon Allah ya ce innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin. Mace idan ta tinkaro tana tafiya, to a sura na shaidan take, amma ba wai zahirinta ba. Wanda wancan hadisin shi yake tabbatar da da zaran ta bar gida shaidan na daraja ta. To mace abin nufi da zaran ta fita a surar da take ganin kanta ba haka nan take ba na haƙiƙa, don haƙiƙa ne tana fitowa ne a sura na shaidan. Wa tadbiru fi surati shaitani, in za ta dawo gida ma a wannan sura take komawa, in ji manzon Allah. Karka yadda kai shakkan maganar manzon Allah, abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne. Mace in ta hito a wannan sura take, in ta koma a wannan sura take. Me yake fassara mana? Wanda shine abin da al-Imam Nawawi ya faɗa a sharhin wannan hadisi a juz'i na 9 shafin 526. Malamai suka ce wato ta inda shaidan ke amfani da mace fi du'a ila fitna biha, Ta inda yake kiran mutane a yi fitina, wato ta ainihin halittar mace. Lima ja'alahu Allah ta'ala fi nufusir rijal, saboda asali su maza a cikin rayukansu Allah Maɗaukaki ya sa musu almailu ilan nisa'i. Namiji a ɗabi'arsa yana sha'awar ya ji murya irin ta mace, yana sha'awar ya ga sura irin ta mace, yana sha'awar ya kusanci jiki irin na mace. Shi namiji haka yake, halitta ce, saboda haka kowa haka akan wannan tsari yake. Wa ma ya ta'allaqu bihinna, ya'ani fahiya shabihatun bi shaytani. Saboda haka a nan sai ya zamanto idan mace ta fito daga gida, shi kuma namiji asali ga yadda Allah Maɗaukaki sanya halittar shi, yana sha'awar ganin mace, ya ji muryar mace, ya kusanci mace. Fitowanta shine manzo Allah ya ce tamfar fitowan shedan ne ga wannan mutumin, saboda dalilin halakarsa ne. Shi dama can yana jira ya ga surar da take na mace ya sa ido, ya ji murya irin ta mace ya saurara, to sai gashi kuwa ta fito. Kaga fitowanta kamar bayyana shedan ne gare shi. Wanda shine bayanin malaman sunna akan fassarar hadisin manzon Allah. Wa fi du'aihi ila sharri wa bi waswasatihi wa tazyinihi laha, ya'ani wa yustanbatu min haza, shine al-Imam Nawawi ya ce abin da ake fahimta game da wannan hadisi, annahu yanbaghi laha alla takhruja bainar rijali illa li daruratin. Abinda hadisin ke karantar da mu, mace ba a son fitanta tsakanin maza sai fa idan akwai larura. Wa annahu yanbaghi lirrajuli al-gabbu an siyabiha wal i'radu anha mutlaqan. Kai kuma abin da ake so da kai, da zaran ka hangi mace ka nisance ta, ka kauda idanunka gare ta, ka kauda kunnuwanka gare ta. Nisantar ta shine mafi dacewa gare ka, saboda fitowanta kamar tarko ne na shedan gare ka. Wannan duka wato hadisai ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu saboda ya tsawatar da mu game da haɗari na zina a tsakanin al'umma. Hadisi na uku wanda shi ma ya shafi mata shine hadisin Abu Usaidin al-Ansari, Allah ya kara masa yarda. Abu Usaidin ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata rana huwa kharijun min al-masjid, Annabi ya fito daga masallaci. Fakhtalata ar-rijalu ma'an nisa'i fi tariq. Ka suranta idan aka tashi masallaci ko da na garin nan ne, ka dubi yadda hanya take cikewa, bare a ce maka masallacin manzon Allah an gama sallah an tashi. To da aka gama sallah aka tashi sai ga maza da mata an fita tafiya ake, wato ana hanya guda. Manzon Allah yana fitowa sai ya gani. Faƙalar Rasulullahi lin nisa, sai manzon Allah ya ce wa mata, ista'khirna, ku ku ja baya, fa innahu laysa lakunna an tahquqna tariq, hanyar ku bar wa maza, alaikunna bi hafati tariqi, ku bi gefen hanya. Wanda in ka dubi tsari hatta na dawafi, yanda Aisha ta karantar da mu, hatta dawafi yanda mata za su yi a zamanin Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara a siffa guda ne. Mata suna dawafi ne a can gefe, a ƙarshe nesa da Ka'aba. Maza fa suna dawafi a tsakiya zuwa kusa da Ka'aba. Don haka bayan rasuwar manzon Allah, a lokacin da mata ya zama suna cuɗanya da maza ta wajen ɗawafi, Aisha take tsawatarwa, tana cewa ga yanda Annabi ya karantar, ya aka yanzu bai wata ne caje ta yi ɗawafi ta zo, take cewa ai har ta yi ɗawafinta ta gama. Aisha take cewa a kin je kina cuɗanya da maza dai, kin dai je kina cuɗanya da maza, in ba haka ba ya za a yi a ce kin gama ɗawafin nan tunda mata a gefe suke yi. To ba ma ɗawafi kaɗai ba, tafiya akan hanya. Manzon Allah ya ce alaikunna bi hafati tariq, ku bi gefen hanya, ku bar tsakiyar hanya ga maza. Wannan hukunci ba na son kai ba ne saboda ana son maza fiye da mata, la. Saboda me? Saboda a raba wato abin da duk zai iya kawo haɗuwar zina a tsakanin al'umma. Manzon Allah sai ya ce to a bambanta hanya, saboda akasari masu bin hanya dai maza ne, mata a wannan lokaci ba su da yawa. Don haka yasa manzon Allah ya ce ku bar tsakiyar ga maza, ku ku koma gefe. Fakanatil mar'atu taltasiqu bil jidari. Abu Usaidin al-Ansari ya ce mace Shi annabi ya ce ku je gefe, amma mace sai ta je har jikin katanga dangan mutane, zaka ga tana rabawa tana tafiya. Saboda me? Kada ta saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta jawo makanta fushin Allah. Shi manzon Allah cewa ya ta matsa a hanya, amma kuma ita sai ta koma jikin danga tana tafiya. Hatta inna saubaha la yata'allaqu bil jidari min lusuqiha bihi, har zaka samu kayan jikinta, tufafinta ya makale a jikin kago, a jikin dangan wani, sai ta ja. Manzon Allah yana cewa laysa lahunna, laysa lin nisa'i wasatu tariq, wanda ya zo ta hadisin Abu Huraira, kamar yadda aka samu hadisin Abu Usaidin al-Ansari, mata ba su da ikon bin tsakiyar hanya. Wannan kalma ta tabbata daga bakin manzon Allah, laysa lin nisa'i wasatu tariqi, tsakiyar hanya ba ta mata bace. Me yasa manzon Allah ya faɗa? Saboda ya tsawatar, saboda a samu garkuwa ga al'ummar annabi game da haɗari na zina, wanda shine al-Imam Ibn Hibban da ya kawo riwayar hadisin Abu Huraira, yana babu zikir zajiri an tamshiyal mar'atu fi hajatiha fi wasati tariq, sunan babin kenan. A zamanin annabi an tsawatar kada mace ta bi tsakiyar hanya tana tafiya, sai dai gefe. Sai ya ce laisa lin nisa'i wasatu tariq, annabi ya ce kada mata su riƙe tsakiyar hanya. Lafzatu ikhbarin, wannan labari ne annabi yake bayarwa. Muraduha azzajaru an shay'in mudmarin fihi wa huwa mumasatun nisa'ir rijalu. Manzon Allah da ya ce kada mata su bi tsakiyar hanya, a nan yana ishara ne ga cewar ba a son a samu cuɗanya a tsakanin mata da maza filmashi idan ana tafiya. Wato kar a samu mace na gugan jikin namiji, namiji na gugan jikin mace. Manzon Allah ya hana. Iz wasatu tariq al-galibu ala rijali sulukuhu. Al-imam Ibn Hibban ya ce ba kamar yanzu ba ne. A zamanin annabi tsakiyar hanyar akasari hanya masu binta maza ne, banda mata. Mata a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa yawan fita, saboda haka yasa da wuya maka gansu a hanya. Manzon Allah sai ya ce to matan su bar hanyar wa maza, tun da mazan su ne mafi yawa. To wannan ya zo ta hadisin Abu Usaidin al-Ansari, kuma ya zo ta hadisin Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Yana cewa wal wajibu ala nisa'i, al-Imam Ibn Hibban, wajibi ne ga mata an yatakhallalna al-jawaniba hadara ma yutawaqqa'u min mumassatihim iyahunna. Tunda har annabi ya hana, to ya kamata matar musulmi idan dai za ta yi tafiya akan hanya ta riƙa bin gefen hanya. Bai kamata mace ta bi tsakiyar hanya ba, don ta fi alama, ta fi nuna alamar kunya ga mace. Kuma idan ka dubi matanmu na arewa a da, kusan hakan nan suke tafiya ɗin. Idan mace za ta unguwa, to za ka ga tana rabawa ne gefe tana tafiya, saboda aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan in ka dubi Silsilatu Sahiha hadisin 856 za ka ga wannan hadisin. Waɗannan hadisai kusan dukkan su isnadin su yana da kyau. Abubuwan da manzon Allah yake ta faɗa wanda hukunce hukunce ne da suka shafi mata kaɗai, ba su shafi maza ba. Kuma dalili saboda halittar ba ɗaya ba ce. Halittar mace halitta ce ta sha'awa, halittar namiji ba halittar sha'awa ba ce. Don haka yasa namiji bai samu ire-iren waɗannan dokokin ba, sai dai su mata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya a kansu. In ka dubi rayuwa yanda take tsafta, to za ka samu an kiyaye irin waɗannan ƙa'idojin. Idan ka ga rayuwa ta lalace, to ka dubi waɗannan ƙa'idoji an yi watsi da su. Don haka in ka dubi rayuwar Turai da irin fasadi da alfasha da fasikanci da ake, ba za ka haɗa shi da yanda rayuwa take a ƙasashen musulmai ba. Me yasa? Saboda sun kiyaye ƙa'idoji na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dole ne ka yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fi kowa sanin abin da ya dace wato a riƙe shi don rayuwa ta yi daɗi. Idan ka ce an kawo zamani wanda wannan hadisin na manzon Allah bai kamata a yi aiki da shi ba, to ya kamata a dubi imaninka, akwai alamar munafinci. Allah ka tsare mu. Akwai littafin da Ibn Taymiyyah ya rubuta, sunan shi Al-Istiqama. Wannan littafin yana da kima ƙwarai. Al-Istiqama ɗin nan littafin ya rubuta ne saboda ya tabbatar mana abubuwan da sai mun riƙe su kafin rayuwa za ta yi mana daɗi. Wannan dalilin da ya sa kenan ma ya rubuta sunan littafin Al-Istiqama.
Saboda la'akari da magana Sayyiduna Abubakar, Allah ya kara masa yarda, a lokacin da wata mata take tambayarsa, shin yanda aka samu mulki mai daɗi ɗin nan, ya za a yi irin wannan mulki ya tabbata gare mu? Shine Sayyiduna Abubakar ya ce, to idan kuna son rayuwa ta muku daɗi, shugabanninku su tabbata akan tafarki na gaskiya, shikenan. Dama daga shugabanci ake samun lalacewar tarbiyya. Idan shugabanni sun tsaya, to insha Allah sai ka ga rayuwa ta yi kyau. Don haka jagora na ƙwarai yakan sa wuri ya samu tsafta, jagora na banza kuma yakan daɗa ɓata rayuwar mutane a wannan gurin. Don haka shugabanci yana da tasiri wajen samar da kyawun tarbiyya da kuma riko da tsoron Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Wato a littafin al-Istiqama, Ibn Taymiyya ya kawo magana Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ce, ma ya garu ahadukum an yuzahima imra'atahu al-aluja bi mankibiha fi suqi. Sayyidina Ali a zamanin su, kaga zamanin sahabbai abubuwan sun fara dan ci baya, ba kamar zamanin manzon Allah ba. An kai ga zamanin Sayyidina Ali yana shugabanci, shine ake ce mai ai mata ana ta harka da su a kasuwa. Sai ya ce, yanzu ɗayanku bayi da kunyar a ce matarsa na haɗa kafaɗa da maza a kasuwa? In ji Sayyidina Ali. Wato shi yana tunanin anya ba ku da kishi da kunyar haka ɗin? Shine Ibnu Taymiyya yake ba da misali, yake cewa hatta lokacin da almuhajiruna suka yi hijira suka dawo Madina, a bayaninsa, kana al'uzzabu yunzaluna daran ma'rufa lahum. Marasa aure, idan mutum ya hijira idan ba shi da aure, to akwai masaukin gwauraye, masauki ne na gwauraye daban, mutamayyiza an dunil muta'ahhilina. Idan ka yi hijira kana da mata, sai a ce to akwai masaukin masu mata, sai a kai ka. Me yasa ake haka? Fala yunzalul azbu bainal muta'ahhilina. Lokacin da sahabban manzon Allah suke ta hijira daga Makka zuwa Madina, ba a haɗa masu aure da gwauraye a haɗa su a gida guda, a saukar da wannan ga ɗakinsa ga ɗakin wannan. Me yasa? Wa haza kulluhu li'anna ikhtilati ahadu sanafain bil akhar sababun lil fitna. Idan aka ce za a garwaya a zauna gida gida ɗaya, ga gwauro ga mai mata, Ibnu Taymiyya ya ce to an buɗe sababin fitina, akwai fitina. Don haka hatta yanda ake saukan muhajiruna ba a yadda an hautsina su ba. Farrijal idza ikhtalatu bin nisa'i, ka'ida ita ce idan mata suka haɗu da maza, kana bi manzilatil ikhtilatin nari wal hatab. Ibn Taymiyya ya ce to kamar ka haɗa wuta ne da kirare. Idan mata suka haɗu da maza, to tamfar ka haɗa wuta ne da kirare. Kaga ba yanda za a yi kenan a samu kwanciyar hankali. To wanda wannan shi yake fassara maka abin da rayuwa take a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani malami da ake kiransa Ibnul Haji al-Maliki. Ibnul Haji al-Maliki mutumin Morocco ne, ko da yake ya zama a Misra, ya rasu a hijira ta 737, shekararsa 705 rabuwansa da duniya. Shine mai littafin al-Madkhal. Littafin al-Madkhal yana da muhimmanci. In ka ɗauki littafin Shehu Usmanu kana karantawa Ihya Sunna, za ka ga tamfar Shehu Usman ya ɗauko maganganun Ibn Alhaji al-Maliki ne da ke littafin al-Madkhal, kuma sau da yawa yakan ma bayyana ya ce ai a littafin al-Madkhal ga abin da aka ce, saboda malamin ya rubuta littafin don ya bayyana mana abubuwan da suka shafi bidi'o'i da abubuwan da suke saba ma ainihin tafarkin manzon Allah. Littafin yana da kima ƙwarai. In ka dubi littafin a mujallar na farko shafi na 244, ya ce ya kamata duk musulmi magidanci mai mata yu'allimuhunna sunnata fil khuruji. Kafin matarka ta fita daga gida, ya kamata kai musulmi ka koya mata ga ma sunnar fita gida na mata a zamanin manzon Allah. In tarrat ilaihi. Me yasa? Li'anna sunnata qad waradat. Abinda sunnar annabi ta zo da bayani akai, annal mar'ata takhruju fi hafshi siyabiha. Idan mace za ta fita daga gida a zamanin annabi, tana duba tsumma ne, tana duba kayan da idan ka ga mutum ya sa irin shi ba za ka sake daga ido ka kalle shi ba. Ƙazamin kaya mara kyau Duk da dai ba mai ƙarni ba, dan idan aka ce tsumma ba lalle ba ne tsumma ya zama mai datti ko? Saboda haka ta samo tsumma sai ta sanya. Wannan ita ce sunnar fita gida a zamanin manzon Allah. Wa huwa adnahu wa aglazuhu. Shi Ibn al-Haji ya ce to abin da ake nufi da wannan tufafi, wato tufafin ya zama kyallen da aka ɗinka wannan tufafin ya fi kowane kyalle arha, sannan ya fi kowane kyalle kauri, yana da kauri, don haka ba za a ga jikin ita wannan matar ba. Wata jurru murtaha, sannan in tana tafiya kuma ta riƙa jan wato ainihin hijabin nata, ta ringa jan tufafinta, khalfaha ta bayanta, shibran au zira'an, in ma ya zama kamu guda koko ya kai tsawon zira'i, wanda shine abin da aka fi so, wanda haka yake a zamanin manzon Allah. Tana tafiya kayanta na jan ƙasa, zaka ce wannan ai ƙauyanci ne. To a zama ƙauyawa in dai ƙauyancin sunnar Manzon Allah ce. Ka zama ba ƙauye, idan ƙauyanci ya tabbata sunnar Manzon Allah, wallahi ƙauyanci ya zama ilimi. Haka rayuwar mata take a zamanin manzon Allah. Wa yu'allimuhunna sunna, kuma ka koya wa matarka sunna fi mashihinna fi tariq, in za ta yi tafiya a hanyar ma ga sunnar tafiya, yanda mata suke tafiya a zamanin annabi. Wa dhalika anna sunna qad hakamat an yakuna mashihunna ma'al jidrani. Ibn al-Haji ya ce don ku abin da sunnar Manzon Allah ta nuna mana, su mata suna tafiya ne a gefen kago ba a tsakiyar hanya ba. Kaga yadda za ta fita, tufafin da za ta sanya kafin ta bar gida, tafiyar da za ta yi ba tsakiyar hanya ba, tana gefen hanya. Sai ya ce kai, ya tsaya a nan zai mana sharhi. Ya ce wanzur rahimanallahu wa iyaka, ya ce ka duba dai, Allah ya mana rahama da mu da kai, ila hadhihi sunan, ka dubi waɗannan sunnoni, kaifan darasat fi zamanina haza, yanda waɗannan sunnoni suka ɓace a wannan zamaninmu. Kaji wai yana cewa sun ɓace a zamanin shi, shekara 705 rabuwansa da duniya. To mu kuma yanzu fa karanta su ma musiba ne ko? Idan zamaninsu sunnar ta ɓace, yanzu karanta sunnar ma bala'i ne. Saboda haka sai ya ce hatta baqiyat ka annaha lam tu'rab, an wayi gari waɗannan hadisai kamar ba a taɓa sanin su ba. Lammar takabna min diddi hadhihi al-ahwal shar'iyya, saboda an wayi gari mata sun koma akasin waɗannan dokoki na shari'a. Fataq'udu al-mar'atu fi baitiha ala ma huwa ma'lumun. Yace a zamaninmu na yanzu in ka je gida ka ga mata, suturan da aka ce ta sa in za ta fita shi take sawa tana zaune a gidan. In ka ganta a cikin gida ƙazama, ta sanya tsumma, wa tarku zinatiha, babu kwalliya, babu ado, wa babu sha'riha nazilun ala jabhatiha, ya ce wani gashin ma ya zubo akan fuskanta saboda rashin kulawa, ta hada gashin ma ta daure wuri guda. Ila gairi zalika min awsakhiha wa iraqiha, ga kazanta, ga zufa, ga karni. Yace in ka ganta a cikin gida, kamannin da ake so ta yi in za ta bar gida shine wanda ta ɗauka tana zaune da shi a gidan. Hatta laura aha rajulun ajnabi, da mutumin na nesa zai shigo gidan ya ganta, ya ce lanafara bi tab'ihi minha galiban, da a ce wani na nesa zai ganta yadda take a cikin gidan, zai guje ta nema, ba son ta zai ba. Kuma wannan siffar ita ce ake son ta tabbata da shi in za ta fita. Sai ce fa kaifa bizauji almulasaqu bihi, ina ga mijin kuma wanda ya zamanto da shi ake zaune a gidan, wanda ya kamata a ce an masa ado, an yi masa kwalliya, an yi mar tsafta, ba shi ake wa ba. Fa idza aradat ihdahunna al-khuruja, amma idan mace ɗaya daga cikin, idan wata mace ta yi nufin za ta fita unguwa fa, a zamanin shi fa kenan yake faɗa banda yau, tanazzafat, sai ta yi tsafta, wa tazayyanat, ta yi kwalliya, wa nazarat ila ahsani ma indaha min siyabi, ta dubi tufafin da ya fi kyau, wal huli, da kayan ƙawa, falabisathu, ta sanya ta yi ado, wa takhruju ila tariqi, sai ta fito kan hanya, ka annaha arusun tujla, kamar yadda ka san amarya ce za a kai ta ɗakin, wato ɗakin ta na aure. To ita mace ta hito da wannan kamanni, wa tamshi fi wasati tariqi, tana tafiya kuma a tsakiyar hanya, wa tuzahimur rijala, tana cuɗanya da maza, walahunna sana'a fi mashihinna, sannan tafiyar matan ma ya ce sun ƙirƙiro wata tafiya na daban wanda babu irinsa a zamanin manzon Allah.
Hatta inna rijal la yarji'una ma'al hitan, sai aka wayi gari mazan ne suke komawa kusa da katanga, mata kuma sun karɓe tsakiyar hanya. A maimakon matan ne ke gefe kusa da katanga, maza suna tsakiyar hanya. Wato sai abin ya zamanto akasi. Wannan yana magana wai a zamanin shi, kuma hatta yanzu abin da ke tafiya kenan. Kullu haza, waɗannan abubuwa duk suna aukuwa ne sababuhu adamun nazar ila sunna wa qawaidiha, saboda rashin duba sunnar annabi da rashin la'akari da ka'idojin wato sunna na annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma mada alaihi salaful umma radiyallahu anhu, rashin bincike game da rayuwar salaf. Fa idza nabbaha al-alimu ala haza wa amsaluhu in dassat hadhihi al-masalim. Yace to amma inda malamai za su dawo su riƙa karantar da mu yanda rayuwa take a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce raja lil jami'i barakatu zalika, ana fatan za a samu albarkan haka. Wato kenan akwai buƙatar a riƙa karantar da mata. Don haka yasa yake cewa duk magidanci ya koya wa matarsa siffar fita da irin tufafin da ake sanyawa in za a fita. To wannan kaga doka ce da ta shafi mata kadai, banda maza. Na huɗu shine hadisin Zainab imra'atu Abdullahi bin Mas'ud. Matar Abdullahi bin Mas'ud ana ce mata Zainab, tana cikin malamai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce akwai ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza shahidat ihda kunna almasjid fala tamassa tiba. Idan wata daga cikin ku za ta zo ta yi sallah a masallaci, to kar ta sanya turare. Kaga wannan dokar ma bai shafi maza ba, mata ne. Mace an ba ta damar ta je masallaci ta yi sallah, amma ga dokar, kada ta sa turare. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu khurujin nisa'i ilal masajid. Wato idan mata za su ta yi masallaci, ga ka'idar da aka yi, kar mace ta sa turare. Shine hadisi na 443. Sharhin hadisin al-Imam Nawawi ya ce ma'anahu idza aradat shuhudaha, amma man shahidaha summa adat ila baitiha. Idan mace ta zo masallaci ta koma gida, fala tumna min at-tatayyub ba'da zalika. Ba wai an hana mace ta sa turare ba ne, la, in za ta fita ne kar ta sa turare, ko da kuwa sallah ne za ta je yi. So kaga hana mace ta sanya turare abu ne wanda ya takaita ga mata, ba a hana maza sanya turare ba idan za su je masallaci. Kamar hadisin Abu Huraira da muka karanta, akwai riwaya da ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tamna'u ima Allahi masajidallah, kar ku hana bayin Allah, ku yangin Allah mata. Idan mata suna son zuwa masallaci, kar ku hana su. Walakin liyakhrujna wa hunna tafilatun. Manzon Allah ya ce to amma matan in za su fita, su fita a siffan da babu turare, ba a sanya ma kayan turare ba, za su fita haka nan ne. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisin 515. Wato mace an ba ta damar zuwa sallah, amma sanya turare in za ta bar gida haramun ne. Me ya dalili? Li Allah yuharrikna rijala bi tibihinna. Asali ita mace ko ba ta da turare a jikinta, namiji yana sha'awar kusantanta asali, saboda ɗabi'ar da Allah Maɗaukaki ya halicce shi a kanta na son mace, da ya ga mace yana son ya kusance ta. To bare kuma matar ta sa turare, kaga ta kamar magnet ne. To shine sai manzon Allah ya ce a'a, kar mata su sanya turare in za su fita. Yalhaqu bi tibi, kuma ba turare kadai ba. A bayanin da ya zo cikin sharhin hadisi, kamar yadda ya zo a Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, mujallal na biyu, shafin 192, wa ma fi ma'anahu min al-muharrikati lida'i sha'wa, duk wani abin da zai iya jawo sha'awa ba a sanya mace ta sa, ka husnil malbasi, kamar in za ta fita ta sanya tufafi mai kyau, wannan ba a son haka. Wa tahalli alladhi yadhharu asarahu wa zinatal fakhira, idan ya zama za ta yi kwalliya, kwalliyan da ake iya gani, shi ma wannan kwalliyan ganinsa yana zama haramun wato a kanta. Wa zinatul fakhira, da dukkan wata ƙawa ta alfahari, ba a son mace ta sanya shi in za ta bar gida. Idan kuwa ta sanya, to kar ta nuna, sai dai idan tsakanin mata ne su ya su, ko namiji ne wanda ya zamanto maharaminta. Akwai hadisin Abu Huraira wanda ke kama da wannan kuma har yanzu. Manzon Allah ya ce, ayyuma imra'atin asabat bakhura, duk sa'ilin da mace ta sanya turaren wuta, Don kaga akwai na fesawa, akwai turaren wuta wanda za a ƙona shi, hayaƙi ne. Saboda haka za a sanya bakhur, tufafinta na ƙamshi. To manzon Allah ya ce fala tashhad ma'ana al-isha al-akhirah, in mace ta sanya turare kar ma ta zo masallaci, kar ta zo sallar isha tare da mu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu khurujin nisa ila masajid. Sannan akwai riwaya ta Abu Musa al-Ash'ari wanda hadisinsa shine al-ashaddu, riwayar hadisinsa ya fi tsanani akan lafuzzan da duk aka samu daga waɗancan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce a hadisin Abu Musa, ayyuma imra'atin ista'tarat, duk sa'ilin da mace ta sa turare za ta bar gida, famarrat ala qaumin, har ta wuce wasu mutane, liyajidu min rihiha, don su samu kamshin jikinta, fahiya zaniyatun, hukuncin ta mazinaciya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan da kansa. Hadisin yana Sahihu Sunanin Nasa'i, hadisi na 5141. Mata nawa ne a yau ba su sa turare in za su bar gida? Kuma abinda manzon Allah ya faɗa, duk matar da ta yi haka to ita mazinaciya ce. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Cewa mazinaciya ce kalma ce mai tsananin gaske. Idan an hukunta ta a matsayin mazinaciya, to kaga makomarta a lahira ba za ta yi kyau ba. A idan ana nufin tana da siffar mazinaciya, nan ma na ƙasa ce gare ta, don bai kamata mumini ya ɗauki kamanni da fasiki ba. Ala kulli halin, bai dace ga mace musulma ta sanya turare idan za ta bar gida ba, saboda wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda har ma hadisin Abu Huraira ke cewa in mata sa turaren saboda ta je sallah ne, to Allah ba zai karɓi sallan ba sai ta yi wanka irin na janaba. Kaga akwai tsanantawa saboda tsare dokan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai hadisi na biyar, Aisha Allah ya kara mata yarda take bayani, ta ce laqad kana Rasulullahi yusalli al-fajra, manzon Allah yakan yi sallar asubahi a masallaci, fa yashhadu ma'ahu nisa'u min al-mu'minati, mata suna zuwa sallar asuba a zamaninsa a garin Madina, mata na zuwa sallar asuba, mutalaffi'atun bi murutihinna, bayan an gama sallah zaka ga mata sun lulluɓa da mayafansu, summa yarji'na ila buyutihinna, su koma gidajensu, ma ya'rifuhunna ahadun min al-galas, babu wanda zai iya gane wance wance ce saboda duru-duru, lokacin gari bai haske ba. Wanda yana cikin dalilai da suka sa al-Imam Malik yake cewa a yi sallar asuba da wuri shi yafi dacewa, saboda hadisin Aisha yana nuna cewa Annabi ya yi sallar asuba da wuri, shi yasa an gama sallar asuba har mata sun koma gida, ba ka iya gane fuskar mace, ba ka iya gane fuskar mace saboda me? Gari bai haske ba. Kaga ya nuna an yi sallar a farkon lokaci. To amma wannan bai hana a jinkirta ba, tun da ya tabbata zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Umar duk suna yi. Sayyidina Abubakar ya yi sallah sai da rana ta kusan fitowa, saboda ya ɗauko Suratul Baqara, ya ɗauko doguwar sura, ake cewa rana za ta fito muna sallah. Sayyidina Abubakar ya ce to in ma ta fito ba za ta same mu cikin gafalallu ba, in ma ranar ta fito ai za ta same su suna sallah ne. To wannan ba laifi ba ne saboda an jinkirta sallar asubahi, kuma ba laifi ba ne a gaggauta sallar asubahi, wanda kowanne akwai hujjar sa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan hadisin na Aisha yana gwada ba a son ganin a gane mamace ko? Saboda abin da Aisha ta ce Annabi yana sallah, idan ya gama sallah mata na komawa ba a iya gane su ma, mata su koma gidajensu ba tare da an iya gane su ba, wanda shi ke gwada abin da aka fi so ga mace shine kar ma a gane ta a fitanta, kar ma a gane ta in ba a halin larura ba, don akwai larura da za ta iya sanya wannan, kamar misali mata da ke aiki da ya shafi jinya kamar nurses da sauransu, idan ya bi tsari na sunna wannan ba laifi ba ne. Sai na shida wanda ya zo ta hadisin Saiduna Abubakar. Wato Saiduna Abubakar akwai lokacin da baya gida, sai aka samu wasu mutane daga Banu Hashim. Banu Hashim ‘ya'yan wato mahaifin kakansa, don Hashimu shine mahaifin Abdulmuttalib. To ya zama yaran Hashimu sun kawo ziyara Madina, har ma sun shiga gidan Sayyidina Abubakar, kuma maza ne. Sayyidina Abubakar kuma baya gida.
Fa dakhala Abubakar Siddiq wa hiya tahtahu yawma izin. Sayyidina Abubakar ya shigo gida a lokacin yana auren Asma'u bintu Umais. Ga 'yan uwan Sayyidina Abubakar sun shigo, sun zo gari, sun zo gidan, suka samu ita wannan matan. Fara'ahum kariha zalika. Sayyidina Abubakar ya dawo gida, yana dawowa gida sai ya ga maza a zazzaune a tsakiyar gidansa. Sayyidina Abubakar bai ji daɗin hakan ba, fuskarsa ta canza. Da ya fita sai ya samu Annabi ya gaya mishi, ya Rasulallah, ga abin da na taras, na koma gida na samu ‘yan uwana sun kawo ziyara, sun zauna a gidana ba tare da na ba su izini ba. Shine manzon Allah nan take hau kan mimbari. Inna Allah qad barra'aha min dalika. Yana gaya masa Sayyidina Abubakar ya ce Allah ya barranta matarka, matarka tana da tsarkaka, ba wanda ake ma irin wannan mummunan shakkan ba ne. Asma'u bintu Umais, wato matan Sayyiduna Abubakar, da can Ja'far bin Abi Talib wan Sayyiduna Ali ya aure ta. Bayan rasuwan Ja'far, Sayyiduna Abubakar ya aure ta. Sayyiduna Abubakar da ya rasu, Sayyiduna Ali ya aure ta. Wato ta haifi yara, ga yaran Ja'far, ga yaran Abubakar Muhammad, ga yaran Sayyiduna Ali, kuma duk ita ta haife su. Akwai ranar da ta zo gida, ga Sayyiduna Ali ya taho gida, sai ya zama ga yaran kowanne sai yana cewa ni babana ya fi babanka. Wancan sai ya ce babana Jafar ya fi babanka Abubakar. Wannan ko ya ce babana Abubakar ya fi babanka Jafar. Wannan ya ce babana Ali ya fi babanka. Shine sai ta ce to ka raba musu gardama, wane ne ya fi, wane ne ya dace a cikinsu? Wato Allah ya mata albarka, ta auri manyan sahabbai, ta auri Ja'far bin Abi Talib, ta auri Sayyidina Abubakar, ta auri Sayyidina Ali bin Abi Talib. Manzon Allah ya hau minbari ya ce la yadkhulanna rajulun ba'da yawmi haza ala mugayyiba. Daga yau idan mutum baya gida, kar wani ya shiga wajen matansa. Ba daidai ba ne mutum ya yi tafiya, kai ko bako ka zo ka tare wurin matar shi, kaga musiba za ta auku. Illa wa ma'ahu rajulun aw isnani. Kar ka yadda ka shiga gida wajen matar mutumin da ya yi tafiya, sai dai in akwai wani tare da kai, ko ku biyu ne za ku shiga kuma za ku fita. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nahyi anil mabiti inda gairi zati maharamin, wanda al Muslim ya kawo hadisin a nan. Waɗannan hadisai idan ka duba za ka ga kamar akwai tsanani ta sashin mata, yadda hadisi ya nuna, kuma dalilin tsananin wato saboda tsarin halittansu ne, saboda Allah ya kare su daga haɗari na zina. Kuma wannan bai tsaya ga wato al'ummar Annabi ba, tun daga zamanin farko wannan ka'idar tana nan, ba wai daga baya ne Allah ya shar'anta ba. Don Ibnu Kasir ya kawo misali da labarin da ya zo a littafin Albidayatu wan Nihaya, yana juz'i na 2 shafi na 17, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. Annabi ya ce kana Dawudu annabiyu fihi gairatun shadidatun. Annabi Dawud alaihi salam yana da tsananin kishi, in ji manzon Allah. Annabi yake ba da labarinsa. Wa kana idza kharaja, idan Annabi Dawudu zai fita daga gida, ugliqatil abwabu, sai ya sa duk kofofin gida a kulle. Ashe kaga namu ma nafila ne ko? Idan kana magana ko da tsanani ne bayanan manzon Allah, to kwatanta da Annabi Dawud alaihi salam, saboda tseratar da kansa daga haɗari na shaidan. Zai kulle kowace ƙofa kafin ya bar gidan. Falam yadkhul ala ahlihi ahadun, babu wanda zai shiga wannan gidan hatta yarji'a, sai Annabi Dawud ya dawo gida. Kala shine sai Annabi yana ba da labari ya ce fakharaja za ta yaumin, to wata rana Annabi Dawud ya bar gida, wa gulliqatid daru, an kulle gidan gaba ɗayansa. Fa aqbalat imra'atuhu, matarsa ta fito daga ɗaki, tattali'u ila dari, dan ta ga, dan ta wato tsakar gida. Fa idza rajulun qa'imun wasata dari, sai ga wani mutum yana tsaye a tsakiyar gidan. Mace ta fito daga ɗaki, sai ga wani bako a gidan, a tsakiyar gida. Faqalat liman fil baiti, sai take faɗa ga waɗanda ke wannan gidan, min aina da kala hadar rajulu, ta ina wannan mutum ya shigo gidan nan, wadaru muglaka, gashi a gidan yana kulle.
Sai ta ce wallahi latuftatahunna bi Dawuda, wallahi idan Annabi Dawuda ya dawo gida za ku ji kunya, saboda kun sani mai tsanani ne. Tana rufe baki, faja a Dawuda, sai ga Annabi Dawuda ya iso gida. Annabi Dawuda yana buɗe gida, fa idhar rajulu qa'imun wasata dari, sai ga ko mutum yana tsaye a tsakiyar gida. Fa qala lahu Dawud, sai Annabi Dawud ya ce masa man anta, kai waye? Kala sai ya ce ana allazi la ahabul muluka, ni ne wanda ba na tsoron masu mulki, wala yamna'u minni shay'un, kuma babu wanda ya isa ya kare kansa ya hana ni isowa gare shi. Gida bai gaya mar shi waye ba, ya ce to ni ne dai wanda ba na tsoron masu mulki kuma baka isa ka hana ni isowa ba. Da jin amsa Annabi Dawud sai ya ce anta wallahi malakul mauti, kai mala'ikan mutuwa ne. Sai ya ce masa fa marhaban bi amrillah, maraba da zuwan al'amarin Allah, saboda in dai an ganka to an san lokaci yayi. Faramala Dawudu makanahu, nan inda Annabi Dawudu yake ya sandare, haisu qubidat ruhuhu, inda aka karɓi ransa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan take Annabi Dawudu a nan Allah ya karɓi ransa. Ibnu Kasir da ya kawo hadisin Abu Hurairah ɗin nan sai ya ce in farada bi ikhrajihi al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad ya kawo hadisin wa isnaduhu jayyidun qawiyyun rijaluhu siqatun. Kaga dai labarin gaskiya ne. Kafin mu fassara ayan lokaci yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba. Sai dai bayani da muka yi, bayani da na yi wato game da littafin Fi Zilal Qur'an, littafin Sayyid Qutb, ba wai magana ta tana ƙarfafa ma aƙidar Sayyid Qutb ba ne, domin wato aƙidarsa ita ce aƙida ta Ikhwanul Muslimin, aƙida ce wanda ba ta kan tafarki na salaf tsantsa. Don haka ba na ƙarfafa ma wannan aƙida tashi, kuma ba na ƙarfafa ma ɗalibi wato ya zamanto ya lizimci littafansu, saboda tana yiwa ya samu karatu na aƙidar da ba shi ne ya dace ba. Amma abin wato kamar magana ce ta gaskiya, kana iya samun ta hatta a bakin kafiri. Allah ya sa mun gane. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.